أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم ومبغضي أتباعهم أجمعين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwanmu masu saurare da masu kallonmu a daidai wannan lokaci, mune muku barka da wannan lokaci tare da yi muku fatan alkhairi. A ci gaba da ainihin tsokaci da muke yi kamar yadda muka zauna jiya dangane da abin da yake faruwa a Najeriya umuman da kuma a garin Kano khususan, game da abin da ya shafi matsala ta Malam Abdul Jabbar da kuma wasu da suke da'awar cewa su malamai ne daga garin Kano da ma sauran garuruwa da ma kuma gwamnatin Kano da kuma ainihin mutanen gari. Jiya mun yi magana akan wasu muhimman abubuwa, mun yi ta'aliki, mun yi tsokaci akan abin da ya shafi wannan matsala, wanda insha Allahu yau za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kamar yadda muka faɗa cewa ko da ya kasance Malam Abdul Jabbar ba yana kan aƙidan mu ba ne, ba muna aƙida ɗaya ba ne tare da shi, ba tare da kallon kowace fuska, sawa'un mun samu saɓani ko ba mu samu saɓani ba, sawa'un cewa mun bayyana cewa mu ba wai za mu yi magana ba ne ta ainihin fuskacin wai za mu kare shi ko kuma za mu tattauna akan matsalolin da yake tattaunawa na ilimi har ta kai ga wannan abin da yake faruwa a garin Kano. To insha Allah abin da nake so in ce shine, za mu shiga muna yin tsokaci ne da yin magana akan wannan matsala ta fuskar cewa alhaqqu ya'lu wala yu'la alaihi, qulil haqqa walau ala nafsik, cewa ka faɗi gaskiya ko da akan kanka ne, balle kuma akan kuma waninka. Haka sannan gaskiya ko da yaushe ita ce a sama, ba a kasancewa a saman gaskiya. Shi yasa ta wannan fuska ya zamanto cewa muka yi magana. Jiya mun yi ishara akan matsalar yin adalci da kuma yin magana akan gwamnati da kuma mutanen gari, ta yadda muka bayyana cewa a cikin wannan abin da ya faru kwata-kwata babu adalci a cikinsa, sawa'un ta fuskar gwamnati dama ba adalcin take so ba, da kuma ta fuskan su masu da'awar su malamai ne wanda suka yi maja na ɓangarori daban-daban da ƙungiyoyi, suka amfani da damar da suke da ita a wajen gwamnati don su ga sun daƙile Malam Abdul Jabbar sabida hassada da suke mai da kuma ƙiyayya da suke mai da sauran soye-soyen zukatansu. Duk da dai muna faɗa cewa wannan abin da suke yi, da sun san abin da yake faruwa a haƙiƙanin wannan al'amarin, da sun san abin da yake faruwa ta waje hannayen waɗanda suke cikin wannan abin, sawa'un daga wajen Najeriya ne ko a cikin Najeriya, da abin da ya kama da haka, da ba su shiga cikin wannan matsala ba. Sai dai cewa abin takaici su kansu jahilci yana damunsu. So abin da nake so in ce a nan shine, ba a yi adalci ba. Gwamnati mun nuna kuskurenta na farko cewa dama bai kamata kwata-kwata a ce ya zamanto an yi amfani da wannan usulubi ba. Za su cutar da kansu ne, dama sun saba cutar da kansu gwamnati. Su kuma wannan malamai ya kamata a fahimci haƙiƙaninsu da son zuciyarsu, kamar yadda za mu ƙara bayyanawa a yau. Don haka ba ya adalci ba, kamata ya in so kuke ku dakatar da shi kamar yadda muka ambata a jiya, cewa sai ku fara kirawo shi ku zauna da shi. In kuka zauna da shi kuka ji menene hujjojinsa da ainihin dalilan da ya dogara da su akan abin da yake faɗi, in dalilinsa ya karɓi karɓaɓɓe ne ya iya kare kansa, to shi kenan. In kuma bai iya kare kansa ba, sai ku ɗau mataki. Amma ta yaya za ka zo ka ɗau mataki tun kafin ainihin ka tattauna da mutum ka ji dalilinsa? To wannan yana nuna cewa gazawa ne da rashin hujja da rashin gaskiya. Domin shi kullum addinin musulunci addini ne na qul hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Duk sanda wani ya wata da'awa, ko da annabi ne, yana zuwa da dalili ne da hujja ya tabbatar da annabtarsa, ya tabbatar da samuwa Allah. Haka shi ma annabi yana neman su zo da hujjojinsu, in ba su da hujjoji shi kenan. Amma amfani da ƙarfi, mun ce a irin waɗannan matsaloli Ɗabi'a ce ta maƙiya Allah, ta masu kare ƙarya. Mun yi ishara jiya tun daga matsalar ainihin annabawa da abin da ya faru tun daga matsalar Fir'auna. Duk wanda zai in ya ga za a murƙushe shi ya amfani da ƙarfi ta yadda zai murƙushe gaskiya, to Fir'auna ne, halin Fir'auna ne. Fir'auna da ya ga Annabi Musa ya ƙure shi, sai ya ƙoƙarin yin amfani da ƙarfi don ya zalunce su da kuma sauran wanda suka miƙa wuya ga Annabi Musa. Jiya mun yi ishara da akan wannan matsala har zuwa kan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ta yadda aka yi amfani da ƙarfi wajen dole lallai lallai sai an murƙushe su, aka dinga kashe su, ana ainihin ba su guba, wasu kuma ya zamanto har sun yi shahada ne a cikin kurkuku. Duk jiya mun yi ishara zuwa ga wannan matsala. Don haka babu adalci a cikin wannan abu. Duk wanda kaga yana ƙin Malam Abdul Jabbar ko yana sukansa ko yana gaba da shi ko yana rigima da shi a cikin wannan matsala, to kar ka raba ɗayan biyu ne. Ko dai zamanto wannan jahili ne sosai, sawa'un jahili ne basit ko kuma jahili ne murakkabi, ko kuma dai zamanto wannan mutumi a'a akwai jahilcin ko mu ce ba jahilcin, ya sani ya take ne, son zuciya ne da munafurci. Duk wanda kaga yana yin suka ko yana abin da suke yi a wannan matsala a cikin wannan kwanaki, ko dai jahilci ko kuma son zuciya na kare wasu maslahohinsu da abin da ya kama da haka, ko kuma ƙin gaskiya, sun sani sun take. Wannan shine a taƙaice dangane da abin da muka yi ishara a jiya. To abin da suke ta tuhumar Malam Abdul Jabbar shine cewa Malam Abdul Jabbar yana zagin manzo Allah, yana zagin ainihin sahabbai, yana zagin matan manzon Allah da sauran a'immatu a wajensu da sauran kamar yadda suke tunani. Abin takaici, mun riga mun yi ishara a jiya cewa wannan al'amari ne wanda yake mai girma. Shi ma mutane mun yi musu ishara da cewa addinin musulunci a kullum abin da ya koyar mana shine cewa menene, duk sanda wani mutumi ko fasiki ya zo maka da wani labari mai girman sha'ani kamar irin wannan labarin, to ya kamata mutum ya tabayyun, ya nemi bayyana, ya yi bincike, ya gano haƙiƙanin wannan al'amari. In ba haka ba sai ya wayi gari ya zamanto mai nadama, domin ya jefi wasu mutane ko ya musu ƙazafi da abin da ba shi kenan ba, ya wayi gari yana mai nadama. Kuma addinin musulunci da'iman ya yi mana nuni ne da horo da mu kasance masu adalci, sawa'un ga mu kanmu da kuma ainihin wanda suke tare da mu addinin mu ko masoyanmu ko maƙiyanmu a kowace mustawa. Allah maɗaukakin sarki a koda yaushe yana umartar mu da yin adalci ga kowane irin mutum. Duk mun yi ishara ga wannan jiya. To wannan matsala mai girma ta cewa wai yana zagin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ko yana zagin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ko matan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da abin da ya kama da haka. A haƙiƙanin gaskiya wannan za mu iya cewa ƙage ne da shari, domin duk wanda ya bibiyi abin za mu ga wannan bawan Allah yana ƙoƙari shi lalle kora waɗannan abubuwan ne kamar yadda yake karanta a cikin littattafansu. In tuhuma za su yi sai su ce wane da ya karanto ainihin shi ne ya zagi manzo Allah ko ya zagi matan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ko da suke cewa bai fahimta ba ne, ku zo ku fahimtar da shi, ku zo ku zauna da shi. In bai fahimta ba ko fahimtar sace ba daidai ba, sai a san wane ne ba daidai ba. Amma ba ku aikata abin da kuke ba, wannan yana ƙara tona muku asiri ne da kuma bayyana jahilcinku sarahatan. Dan haka cewa yana zagin manzo Allah, sai mu tambaya wai dan Allah dan Annabi da gaske ne Malam Abdul Jabbar yana zagin manzo Allah? Da gaske ne Malam Abdul Jabbar yana zagin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama? Da gaske ne Malam Abdul Jabbar yana zagin matan manzo Allah ko abin da ya kama da haka? Wanda in muka koma za mu ga gaba ɗaya son zuciya ne a cikin wannan matsala. Wallahi kowa ya san cewa in dai mutum mai zuciyar karɓar gaskiya ne da bibiyar gaskiya, ya san cewa masu zagin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da masu zagin Allah ma a bayyana suke, a fili suke, kowa ya san su. Masu zagin Allah, masu zagin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, masu zagin matan manzo Allah da masu zagin ahlul baiti da sauran bayin Allah, kowa ya san su, a bayyana suke. Wanda insha Allah a yau za mu nuni ga irin waɗannan mutane. Kowa ya san waɗannan mutane, amma saboda son zuciya an yi shiru, saboda su waɗancan wato su ana shafaffu ne da mai, suna da uwa a bakin murhu, su shiga gwamnati su yi abin da suka ga dama, su ne malaman Allah, su ne malaman sunna, su ne malaman gwamnati, bayan su ne masu zagin Allah, masu zagin manzon Allah, masu zagin matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Amma suna danganta ga wani saboda ba shi da gata, ko an fi shi ƙarfi, ko baya shiga gwamnati, ko abin da ya kama da haka. Wannan son zuciya ya yi yawa. Kamar yadda muka ishara jiya, wai Kamar wani wanda yake ganin wani kafiri da wani wanda yake ganin musulmi, yawa har su ne suka haɗe wai dan su yaƙi wani akan kare musulunci. Ta yaya? Ta yaya hakan zai yiwu? Har yaushe ɗan ɗariƙa, ba ƙadire ne ko ainihin batijja ne da abin da ya ko ba aruse da abin da ya kama da haka, har yaushe wani ɗan ɗariƙa ko wani basalafe ko wani bawahabi ko wani ɗan izala, har yaushe ya zama musulmi a wajen waɗannan mutane? Har yaushe kai batijja ne ko ba ƙadire ka zama musulmi a wajen waɗannan mutanen, har da za su haɗa kai da kai don su cutar da wani ko su biya wa san zukatansu ko ku biya wa zukatanku abin da suke so? Har yaushe kuka zama musulmai a wajensu saboda san zuciya? Amma yau ku ne a tare wai za a yaƙi mai zagin sahabbai ko za a yaƙi mai zagin manzo Allah, kamar yadda kuke za'amawa, kuna ƙoƙarin ku nuna haka, wanda a haƙiƙanin gaskiya ku kuke yin wannan. Ku zagi Allah, ku zagi manzo Allah, ku zagi matan manzo Allah, ku zagi sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kowa ya san wannan, babu wanda bai san wannan matsalar ba. Amma sai ku dinga danganta ta ga wani, ku ce gashi gashi. Wanda a yanzu zan yi misali daga cikin masu yin irin waɗannan abubuwa. Yanzu idan muka ɗauki ainihin misali yanzu, wannan kowa ya san shahararren basalafe ne riƙaƙƙe a Najeriya wanda ake ce masa Albani Zaria, Awwal Albani Zaria. Mu saurari abin da yake faɗa akan sabon manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Sayyidina Umar ɗan banga ne, Hamza ɗan daba ne, su Aliyu 'yan kulab ne, zuwa ake a shagiya a fito ana tambele a terrorizing mutane. Annabi bai yi.
To, saurari abin da ya faɗa, in ƙara kunna muku ku ji abin da ya faɗa akan waɗannan sahabbai na manzo Allah.
Sayyidina Umar ɗan banga ne, Hamza ɗan daba ne, su Aliyu 'yan kulab ne, zuwa ake a shagiya a fito ana tambele.
Wannan shi kuma ba mu sani ba, za ku ce ban sahabbai ne, ba mu san me za ku ce ba. Gashi wannan ƙiri-ƙiri wanda ba wanda zai iya fito maka cewa ga wanda inna Malam Abdul Jabbar ya irin wannan, amma wannan gashi ƙiri-ƙiri ga abin da yake faɗa. Nan ma dai shine.
Al-Imam Ibn Qayyim ya ruwaito ta a cikin littafin Ighathatul Lahfan, kuma isnadin da ta zo da shi babu laifi akai. A ƙarƙashin wannan, Umar ya ce bai taɓa nadama irin nadamar da ya akan abubuwa guda uku ba. Shine duka da yake wa masu kukan mutuwa, in ya samu mutum ko mace na kukan mutuwa, in ya fara duka sai ta mutu ko ya mutu. Ya ce ya yi nadamar wannan abu, domin Annabi bai daki mutum yana kukan mutuwa ya mutu ba. Ya yi nadama auren dole da ya rinka haɗa yantattun bayi, kana da baiwa, ina da bawa, in muka yanta su, sai Umar ya haɗa su aure ko suna so ko ba su so. Na uku, ya ce ya yi nadamar wannan sanarwa da ya yi. Wannan
To, wannan ba mu sani ba, shi ma yabo ne yake yi a wajen Umar bin Khattab ko kuma suka ce yake yi. Me yasa ba mu ga kun fito kuna magana akan irin wannan ba, da ku ƴan majan da ma kowa da kowa da suke maganganu akan irin wannan matsala? Me yasa ba su fito sun faɗa ba? A na farko ya cewa Umar bin Khattab ɗan banga ne, Hamza ɗan daba ne, sannan ya nasabta al-Imam Ali alayhi salam da ainihin shan giya, suna shan giya da abin da ya kama da haka. Wal iyadu billah. To shi wannan ba mu san me za ku ce akan wannan matsala ba. Shi wannan yabo ne ko ba yabo ba ne? Amma abin takaici, ainihin kuna zuwa ku ce Malam Abdul Jabbar shi yake zagin sabai, bayan ga zagin sabai ba mu ji kun fito kuna magana akan irin wannan ba. Yanzu mu ɗauki wannan.
Me yayi to da zaka ce zaka soke shi? Palestine. Uthman bin Affan ya ci gaba da iyakan da ya shiga, aka shiga Fustat, aka shiga Masar. To Muawiya fa har Andalus aka je, har Afghanistan. Lokacin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, shekara 4 da ya mulkin nan, babu wani abu da aka yi sai musulmai ke yaƙin juna. Duka shekara 4 ba garin arna da aka ci. Kai jihadin arnan ma tsaya. Me ya shiga? Fitina ta shiga tsakanin wa sahabbai. Allah ji kansu dukansu. Kuma shi ma Allah ya yafe mishi, domin mai annabi ya faɗa, duk wanda ya yaƙin Badar ya yi ma abin da yake so. Saboda ka ɗan aljanna ne, kada ku damu, ɗan aljanna ne. Amma me, kada ku zo ku riƙe shi wai ku ce kuma za ku halaka al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Shi kanshi da Allah bai bashi tawfiƙin wannan ba, shine bin shi zai baka ma'ana.
Ka je kabarin shi kana neman albarka, kana neman nasara, kana neman kaza, to shi ya samu. Kabarin suna Najaf, kabarin Ali bin Abi Talib, suna Karbala, kabarin Hussein, suna kabari, suna bauta. Me kuke nema? Shi ma ya nema, Allah bai bashi ba. Al-Hussein bin Ali radiyallahu anhu, Allah ya da shi, kuma dan aljanna, amma ya nemi ya zama shugaba, Allah ya ƙi me bashi. To yau kai kaje kana neman me? An ce in kura na maganin me zawo, ta fara yi me? Ta fara yi wa kanta.
Subhanallah. Wannan Ahmad Gumi ne yake faɗa wannan maganganu akan al-Imamu Ali alaihi salam da al-Imamu Hussein. Wannan magana mun yi raddi akan ta sosai, ba buƙatar in jata, amma wannan za mu ce yabansu yake yi ko zagin su yake, amma kun koma gefe kun yi shiru. Wannan ma shi ne.
Saboda haka Ibn Abbas shi tunanin shi za a rubuta abu ne game da mulki. Su Bani Hashim abin da dame su kenan lokacin. Shi kuma Umar yana tsare addinin musulunci ne gaba da kaka, domin da an yi wannan rubutu da mun shiga uku. Shi kenan wannan rubutun ya soke Qur'ani, tunda ya ce in kun riƙe shi ba za ku ɓace ba har abada. Kenan abin da aka bari kafin wannan lokacin kenan ana iya ɓacewa, ba abin riko. Kun gani, ya nasa Qur'ani, abin da ya zo mishi Qur'anin Allah.
Subhanallah.
Domin annabi rasul ne, me ya risala shi? Qur'ani ne. To ya za ƙarshen zamani kawai shaitan ya zo ya kawo haka sai tsaya. To tsaya wannan da yi kuma har yau da nake magana ba a rubuta ba, kuma tabbatar cewa ba a rubuta ba, sai Allah ya bar Ibn Abbas ya ce ba abin da musibar da ta same mu sai abin da ya hana a rubuta. Kun ga kenan lafazin ba a
Subhanallah. Ba da ban tsayawar da Umar ya ba, da annabi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya rubuta abin da zai rusa addini. Har godiya yake ga Allah gara da ba a rubuta ba. Wannan magana sananniya ce, cin mutunci ne kuma ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Duk rashin fahimtar mutum ba ta yadda za a iya fito ya ce wannan magana yaban manzo Allah yake. A'a, a ƙoƙarin ya ga ya daga darajar wani, amma yake kaskantar da darajar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma ba wanda muka ji ya fito yayi magana, har masu ƙoƙarin su jone da su su yi maja, ba wanda ya fito yayi wannan magana. Wannan yabo ne ko cin mutunci ya ga halara ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama? Abin mamaki. A cikin dai waɗannan masu maja da masu maganganu a kai, mu saurari abin da Ƙaribullahi, wanda kusan ɗan uwa ne, ko in ce ɗan uwa ne ga ainihin Malam Abdul Jabbar ɗin, mu saurari maganar da yake faɗa akan Imamu Ali. Duk da dai wannan magana ita ma sananniya ce a cikin littattafansu. Me yake faɗa?
Shi cin abincin dare a gidansa. To da aka je wannan gida aka kawo nama aka ci abinci, to a lokacin ba a haramta giya ba, to sai aka kawo giyan nan, to sai aka suka shasha. Sai na Ali bayan an sha kuma ya shiga yana limanci, to sai wasu kalmomi suka dinga fita na saba yadda Alkur'ani yake. To shine daga nan sai Ubangiji subhanahu wataala sai saukar da wannan aya cewa ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, kar ku yarda ku kusanci sallah kuna masu maye.
Subhanallah. Al-Imamu Ali alaihi salam a kansa wannan aya ta sauka ta kar ku kusanci sallah kuna alhalin hali na maye. Shi ya sha giya ainihin da suka yi wata walima, kamar yadda nafsin abin da Malam Awwal Albani ya faɗa. To wannan shi ma abin da Qaribullahi ya faɗa kenan. To wai har shi ne wanda yake da bakin ana cin mutuncin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Duk wanda ya nasabta al-Imam Ali alaihi salam da shan giya, to babu makawa zai iya nasabta shan giya ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Cin mutunci ne na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a fakaice, domin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi ya raina al-Imam Ali alaihi salam. To wannan ma ga wani malamin su jeru abin da yake faɗa akan ainihin iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Akwai cin mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya wuce ka kafirta iyayensa?
Wannan malaman da suke ta maganganu, suke ta munafunci da son zuciya, ba mu ga sun fito sun yi magana akan masu zagin iyayen manzon Allah ba. Har sun manta da masu zagin iyayen manzon Allah, sun haɗe da su yau domin su ce su cimma wasu manufarsu. Mu saurare shi mu ji me yake cewa.
Saboda haka Kan'ana yana wuta. To, shin ma muna lalabe Annabi Nuhu inda ga annabi mu ma gaba ɗaya gida ba a san tsoho ya ƙare ba.
Subhanallah. Abin takaicin ma da ya fi komai takaici, ba wai ya ce iyayen annabin ainihin kafirai ba ne, wal iyadu billah, ko suna ainihin wuta. A'a, usulubin hanyar da ya bi ya faɗi wannan magana hanya ce ta ƙasƙantarwa, wai ba a san yadda hali, subhanallah, astaghfirullah. Wannan duk ba a fito an yi magana a kansu ba saboda shafafu ne da mai. Akwai cin mutuncin da ya wuce a zo a sami mutum a ce masa mahaifinka kaza ne, a ce mutum musulmi ne mumini, a duk wanda ka zo ka faɗa wannan sai inda ƙarfinsa ya ƙare, domin zai ce ma ina kyautata zaton mahaifina yana aljanna, yana rahama Allah. Amma abin takaici an koma gefe an yi waɗannan mutane ainihin shiru, ba a yi magana a kansu ba sabida ainihin son zuciya da rashin adalci. Yanzu wannan akwai Jalo Jalingo, kowa ya san maganar da ya. Waɗannan da suka tafi maja ba mu ga sun yi maja a lokacin da ya ci mutuncin al'imamu Ali alaihi salam ba. Mu saurari mu ji me yake faɗa akan al'imamu Ali alaihi salam.
Shine yana tare da munafukai na da tun ma annabi yana raye. Haka nan a zamanin kalifofin annabi guda uku ɗin nan, har ma dai ya ta ƙoƙari ya sa hannunsa don a kashe khalifa na uku, shine Usman. Kuma hura wutar fitina wanda ta sa duk aka kashe sahabban annabi da yawa a lokacin, saboda kawai kiyayya da yake nuna wa annabi da irin yadda yake wa annabi hasada. Dama munafiki ne, yana tare da munafukai, shi yasa ya zamanto masu ikirarin cewa muta daga cikin kalifofin na uku duka babu wanda mabiyansa suka ikirarin shi Allah ne sai Ali ibn Abi Talib. Dama munafiki ne, yana koyi munafurcin ne domin dama addinin sa shine taqiyya, koyi abin da abin nan bayyanar da sabanin abin da aka ke boyewa cikin zuciyarka. Wannan shi ya sa ma
Al'imamu Ali alaihi salam ake faɗa wannan magana, ba mu ga an yi maja ba. Kai ka ce al'imamu Ali alaihi salam ba sahabi ba ne, wa ala ra'asihim shine shugaban sahabbai, ko kun ki ko kun so, amma ba mu ga kun yi maja ba sai akan san zuciyarku. Ƙiri-ƙiri yana gawa ainihin al'imamu Ali alaihi salam magana, amma ba mu ga kun fito kun yi magana ba. Ga Ahmad Gumi shi ma.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ruwaito wata rana ya fito da sahabban shi, fara'a imra'atan fa'ajabathu, yaga wata mace sai ta ba sha'awa, sai ya koma wurin matar shi Zainab, tana ma gyara, tana jeme fata, kusa aikin jeme fata aiki ne ma, ya ce to zo zo zo, sai je qada hajatahu. Da ya fito sai ya ga masa sahabban shi, in wani ku ya ga irin wannan to ya koma ma iyalin shi, domin shaidan yuqbilu fi
Subhanallah. Shi yanzu wannan zai karɓi a gaya wa ainihin a mahaifinsa wannan magana, a faɗi wannan magana akan mahaifinsa, in ban da son zuciya, amma kun koma gefe kun yi shiru. Son zuciya ya sa mutum ya buɗe baki ya gaya wannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wannan magana. Aka gaya mahaifinsa wannan magana zai karɓe ta, amma ba ku fito kun yi maja ba sai lokacin da son zuciyarku da wani da kuke jin haushinsa, kuke mai hasada, kuke so ku dankwafe shi, sannan kuka fito kuka yi maja saboda son zuciya. Wannan ma wani soko ne.
Kun fahimta? Amma batun a ce wai ko zo duniya uban Kasimu ya riko, wannan wallahi cayin banza ne. Magana banza ce. Magana 'yan sanda ba magana ba ce wadda aka ɗaura ta akan Alƙur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kaji an ce wai an yi duniya don Annabi Muhammadu. Wannan duk yana cikin cayin banza. Duk asatirul awwalin na tatsuniyoyi ne a ce wai an yi duniya don annabi.
Tatsuniyoyi ne waɗannan maganganu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ake faɗa wannan magana, ba a fito an yi maja ba.
Amma saboda son zuciya an zo an haɗu an yi maja don a cimma wani hadafi. Su waɗannan duk shafaffu da mai ne, duk ba abin da suka yabo kawai suke ta surfawa, yabo suke yi, ba cin mutunci ba, ba zagi ba. Duk ba ku yi magana a kai ba. Ku saurari abin da Bello ya yake faɗa kan manzon Allah. Ko abokinka ba za ka faɗa wannan magana ba, ko maƙiyinka ka faɗawa zai ji nauyinta. Ku saurara ku ji me yake faɗa akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Cinka. To in ban ɓace ka mu yi mami mu yabe ka. A wanda sai mun ɓata. Mu yi ma nasiha, mu karanto ma aya, mu karanto ma hadisai, sannan mu gama da zagi, da ƙwaryar zagi. Mu biyo baya da ƙwaryar zagi. In an ka tambaye mu ce gashi har manyan mu suna yi, sai na Abubakar ya ɓata. Na fatar kun fahimta. Kuma ɓaci har mai gidan Sayyidina Abubakar yana yi. Fiyayyen halitta duka duniya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har da shi yana zagawa in halin zagi ya kama. A kurbatsa a ce in kawo hujja.
A matsa shi a ce kawo hujja akan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana ɓata mutane, yana yin zagi. Kwarai kuwa akwai a cikin munanan littattafan ku an kawo. Domin ko Muslim yayi babi guda sukutum akan babin cewa akan wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zage shi ko ya dake shi ko ya tsine mai ba tare da haƙi ba. Babi ne guda a cikin Muslim. Kawo ko zai je ya kawo. Shi ne wannan ƙazantar da ake ta nuna muku cire daga cikin littattafan ku. Kun ki ku cire. Gashi na yanzu ya zo yana faɗa. Saboda ƙwaƙwalwarsu ta toshe. Ina suka baro ayoyin Alƙur'ani? Ina suka baro cewa manzo Allah yana kan kyawawan tadodi? Ina suka baro manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama kuduwa ne, jagora ne, amma suke nasabta shi da waɗannan ƙazanta cewa yana ɓata mutane, yana zagi. Ku ba kuke cewa sibabul muslim fusuq, zagin musulmi fasikanci ne. Ku kuke ka hadisai na haramcin zagi da cin mutunci. Manzo Allah ya yi da'awa ne da ainihin tsari kyakkyawa da wa'azi wanda yake jerarre. Allah subhanahu wata'ala ya ce kira zuwa ga tafarkin ubangijinsa da hikima da kuma kyakkyawan wa'azi. Duk kun mance wannan saboda toshewar basira. Wannan ba ɓaci ba ne, wannan ba cin mutuncin manzo Allah ba ne, saboda waɗannan shafaffu da mai ne. Allah da kansa ya ce arna da suke ainihin mushrikai da suke bautawa gunki, Allah maɗaukakin sarki ya ce menene? Kar a ɓata waɗannan abubuwan da suke bautawa, kar jahilci ya sa su zo zagi ubangiji. Amma ka ba wannan kana cewa manzo Allah yana ɓaci, yana zagi, saboda shafaffe ne da mai, shi ba abin da za a yi masa. Wannan abin takaici da yawa yake. Wannan maganganu suna nan tari da yawa. Mun kawo yanzu wannan ɓangaren salafiya ne da izala ne da ainihin hadda Ƙadiriya ma mun kawo. Su 'yan Tijjaniya miyagu da gurɓatattu, wasu daga cikin 'yan Tijjaniya, don wasu zamu ce miyagu da gurɓatattun 'yan Tijjaniya da suka zo ne a cikin wannan suka makale wa gwamnati saboda son zuciyarsu da biyan buƙatar zuciyarsu. Waɗannan 'yan Tijjaniya su sun manto matsalar da take cikin gidansu, ba su magance ta ba, sai su zo su jone da mai ce masu kafiri. Sai muke a cikin su ake samun wasu suke fitowa daga cikin Tijjaniya suke da wasu 'yan Tijjaniya ne, su ce wa shewa Allah, su zagi Allah ma, su zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, su faɗi miyagun maganganu, a nuna wani a ce masa Allah ne. Ba su ɗau mataki ba, ba mu ga sun yi maja ba, ba mu ga kaza ba, ba mu ga kaza ba, saboda shafaffu da mai ne suna shiga jikin gwamnati. Waɗannan miyagu daga cikin wasu daga cikin 'yan Tijjaniya, wanda ko anan za mu iya bada misali wani abu da ya faru, wannan sanannen bidiyo ne, ba mu ga sun fito sun yi magana ba ko an yi maja a kai, sai son zuciya, sai da a ringa wallahi ba a cikin maske ba, kaza da kaza da kaza da kaza, son zuciya. Yanzu wannan bidiyon mu saurara mu ji, dan gidan Shehu Ibrahim ne a cikin yake zaune ake faɗa wasu maganganu, mu saurara mu ji. Shehu Tijjani ne.
Tijjani radiyallahu ta'ala anhu gashi zaune. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gashi zaune. Allah da kai dai gashi zaune. Jama'a musulmi, sirrin Shehu Ibrahim ne a nan zaune. Shehu Ibrahim yana cewa wa fi sabili Ahmadu wa Ahmadu la ya tamma fihi ma ba. Duk burin Shehu Ibrahim da yayi wanda zai danna har lahira yana nan wani. Zaka kowa ya tattara zuciya dai. Khalifa yake yana tare da tawaga.
Subhanallah. Wannan diyabo suka yi, duk abin arziki suke yi. Ba mu ga an yi maja a kansa an musu rubdugu ba. Ya ce Shehu Ibrahim gashi a zaune, manzan Allah gashi a zaune, Allah ma, Allah ma, subhanallah, astaghfirullah.
Subhanallah. Wai Allah ma gashi a zaune. Yana nuna wani bawan Allah daga bawa daga cikin bayan Allah, yana ce masa Allah gashi a zaune. Amma ba mu ga an yi maja ba, ba mu ga an fito an yi rubdugu ba. Sai son zuciya. Wannan maganganu suna nan an san su tari tari. Wannan ma wani malamin su ne, ana ce mai kwano.
A cikin wato dukkanin hadisan da ke cikin Sahih Buhari da
Malamin ainihin ba malamin Tijjaniya ba. Yana faɗa magana akan iyayen manzon Allah.
Muslim babu da ifi ko dai a ciki?
Ana mai tambaya.
Kuma yake cewa hadisin nan da ke cewa uwayen annabi suna wata ingantacce ne ko da ifi ne?
Babu shakka dukkan hadisan da ke cikin Bukhari da Muslim ingantattu ne. An samu wasu malamai irin Imamu Daraqutni rahimahullahu ta'ala yayi naƙadin wa'annan wasu hadisai cikin Bukhari da Muslim. Ibn Hajar kuma ya mai mashi da martani. Zaka magana ingantatta, hadisai mausula wanda Bukhari zai kawo ko Muslim zai kawo, dukkan su ingantattu ne. Wannan shi al'ummar musulmi suke kan shi. Maganar naƙadi wannan fage ne na malaman hadisi. Amma maganar uwayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisan da suka zo akan su hadisai ne ingantattu. Duk rudin da kuke ji da hayanai da kuke ji wasu suna yi, duk kuwa ce bayan hari. Tabbas ya tabbata cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wani mutum, inna abi wa abaka fin nar, babana da babanka suna cikin wuta. Ya kuma ce na roki Ubangiji na in neman ma mahaifiyata gafara, ya hana ni, amma da na neme shi in kai mata ziyara ya bani dama. To wannan hadisi malaman hadisi ba su inkarin ingancin shi, yana cikin Muslim, hadisi ne ingantacce tabbatacce, annabi ne ya faɗa. Amma magana ahlul fatara, shi ma rashin bincike ke kawo a sa uwayen manzo Allah cikin ahlul fatara, a ce ai suna cikin ahlul fatara, ahlul fatara kuma Allah ya ce ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Rashin bincike na ilimi ke kawo haka. Ai ahlul fatara ba baki ɗaya suke ba, ba kuma hukuncin su duka ɗaya ba ne. Akwai wanda ƴan wuta ne da faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu Abdullahi bin Luhai ba yana cikin ahlul fatara ba, amma kuma annabi ce yana wuta. Ɗaiɗaikun kafirai nawa annabi ce suna wuta, kuma suna cikin ahlul fatara. To rashin bincike shi yake haifar da wasu ce ai uwayen manzon Allah suna cikin ahlul fatara. Wannan abu ne wanda manzon Allah ne ya faɗa kuma yana cikin Sahih Muslim. Kada ka ce ai ya ce uwayen manzon Allah ƴan wuta ne. Manzon Allah ne shi da kanshi ya faɗi wannan. Kuma da muka zo can waccan aya da Allah ke cewa tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat, har ya zo ya ce wala
Iyayen annabi ‘yan wuta ne. Wannan da zaka ce masa wane iyayenka ‘yan wuta ne, zaka ga yadda za ku yi da shi. Amma iyayen annabi an raina su, ba mu ga an yi maja ba. Billahi lazima da irin waɗannan abubuwan da yawa. Wannan misalai ne kawai muka bayar. Wallahi akwai su da yawa, san zuciya da rashin san gaskiya da take gaskiya da jahilci, akwai su. Iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ake gaya wannan magana. A zauna lafiya. Sai wani da ya fito yana kore irin waɗannan ƙazantar da shirman banzan da ƙarairayi da shara, sai a zo a ce a haɗan mai, a ku danne shi kaza da kaza, saboda zai toshe musu hanyar cin abincinsu, zai kore musu mutanensu, saboda mutane gaskiya suke nema. Mutanenmu suna da wa'ayi, suna da fahimta, suna da wayewa da thaqafa, da sun ga gaskiya mutanenmu binta suke. To ka yi shekara da shekaru kana karanta mutane ƙarya, kana tara mutane ƙarairayi, amma menene? Duk lokacin da gaskiya ta bayyana wa mabiyanka, su ba gaskiya dama ta sa suke binka, kawai za su zo menene su bi gaskiya. To su abin da ba sa so kenan, a kwashe musu mabiya, suna biya wa zukatansu ainihin bukatun zukatansu. Wannan mabiyan su da su suka dogara, ba gaskiya suke nema ba, ba Allah suke wa addini ba, ba addini suke ba. Su ne abin da yake tayan musu da hankali. Wallahi da yawansu sun fahimta, da yawansu sun fahimta, amma son zuciya menene yake hana su ainihin su bi. Don haka akwai waɗannan malamai da yawa wanda su suke zagin manzon Allah, kowa yana gani, wasu suna ɓoye, wasu sun bayyana ana ganin su, amma da yake shafafu ne da mai, sun fito daga ƙungiyar suwa ne, saboda su suwana ne, ƙasa kaza tana taimaka musu, suwana ne da suwana ne da kaza da kaza da kaza, suna da gwamnati, su ba abin da za a yi musu, shafaffu ne da mai. Amma wani wanda yake miskini sai da ka fito sai a danne ka, ko da ka ina ka fito. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace.
Sannan da yawa saboda jahilci zaka ji suna magana cewa ai Malam Abdul Jabbar ya ba addinin iyaye da kakanni. Da yawa wasu da ka zo ka faɗi gaskiya, ko ba Malam Abdul Jabbar ba, wani ya ba addinin iyaye da kakanni, ba haka iyayen mu suka koya mana ba, ba haka. Jahilci ya toshe mai ƙwaƙwalwa, ya kasa fahimta ba a taƙalidi a aƙida. Ranar kiyama Allah zai tambaye ka aƙidar ka ne da hujja da dalili, ba taƙalidi mai iyayenka da kakanninka suka yi ba. Duk wanda yake cewa ai su kakanmu wane su kaza da kaza da kaza, kakanka wane masumi ne? Zai iya yin kuskure, zai iya yin daidai. Cewa iyayenmu kaza suka yi, wannan aƙidar tunanin kafirai ne tun waɗanda Allah yake turo musu annabawa, da an turo musu annabi sun fahimci gaskiya amma ba za su ba, sai su ce inna wajadna alaihi aba, inna wajadna alaihi aba ana, wallahi mun sami iyayenmu, mu ba za mu iya barin addinin kakanni ba. Haka suke gawa annabawa. Annabi ma sun faɗa masa haka saboda son zuciya. Sun ga gaskiya, to su ma haka. An ka ce Malam Abdul Jabbar ko wani da mutum ya zo ya bayyana ba gaskiya, ka ce hai wannan mutumi fa gaskiya ainihin ba za mu bi shi ba saboda ya bi addinin iyaye. Wani zaka ji ya fahimta, amma saboda menene? Ta'assubanci ko kuma ban san me zan ce ba, sai kawai kaga yana cewa addinin iyaye da kakannin nan. Iyaye da kakanni Allah zai tambaye ka aqidarka da dalilinka, Allah zai tambaye ka, ba addinin iyayenka da kakanninka ba. Amma saboda toshewar basira sun kasa fahimtar wannan iyaye da kakanni. Ka je lahira ka gaya wa Allah iyaye da kakanni, ka ga yadda za ku yi da Allah. Allah hujjarka yake nema da dalilinka, ba a taƙalidi a aƙida. Duk wanda yake cewa iyaye da kakanni daidai yake da kafiran nan, in dai ba kan gaskiya yake ba, daidai yake da kafiran nan da suke cewa ai mun sami iyayenmu akai. Wajadna alayhi aba'ana, iyayenmu da kakanni fa da a nan muka ga iyayenmu, mu ba za mu iya saki ba. Ga gaskiya fa, annabi ya zo musu da mu'jiza da komai, kuma yadda Malam Abdul Jabbar ko waninsa masu zuwa da gaskiya, ga komai an zo musu da shi, amma saboda kin Allah da kin gaskiya da take gaskiya da toshewar basira an ɗaura zuciyarsu, sai kawai ka ji mutum yana wallahi iyaye da kakanni kaza da kaza. Subhanallah. Ba a taƙalidi a aƙida, a furo matsaloli na fiƙihu da abin da ya kama da haka shi ake taƙalidi. Aƙidar ka dole ta zamanto ingantacciya da dalili da hujja akan abin da Allah ya turo annabinsa da shi. Babana ko kakana yana kan kaza ba. In misali muka farzanta kakanka ba akan daidai yake ba, sai kai ma ka tafi inda ya tafi kamar yadda waɗancan kafiran suka tafi. To wannan abin akwai toshewar basira a ciki masu faɗa irin waɗannan maganganun. Sannan ƙarin jan hankali, kamar yadda jiya ne jan hankali akan ainihin malamai ko wanda suke da wasu malamai ne, don haƙiƙanin su bokaye ne waɗannan. Masu son zuciya da ƙage da ƙarya da kuce da abin da ya kama da wannan, don su ingiza mutane, su ingiza gwamnati, su biya wa zuciyarsu buƙata, da kuma jahilan mutane wanda ba su da tunani. Ana la ufakkir shaykhi huwa allazi yufakkir anni. Ni ba na tunani, malami na ne zai mun tunani, kwakwalwarsa a kulle take. Malamin sa shehi shi zai mun tunani, malami na shi zai mun tunani, ni ban iya tunani ba. To jan hankali shine wallahi mutum ya ji tsoron Allah. Duniya kwanaki ne. In kana ganin ka danna wane ko ka danna ƙungiyar suwa ne, ka yi amfani da gwamnati, ka yi kaza, ka yi kaza, akwai fa madakata. Wallahi Allah yana nan a madakata. Inna rabbaka labir mirsad. Allah madaukakin sarki yana madakata. Kwana nawa ne kana zuwa? Wallahi duk wanda ka tuhuma ko ya zagi manzon Allah, ko ya zagi Allah, ko ya yi kaza, ya yi kaza addini, ko ya zagi sabon manzon Allah, ko ya zagi matan manzon Allah, ko ya yi kaza, wallahi Allah sai ya titsiye ka. Sai ka zo masa da dalili, yaushe wane ya zagi wane, yaushe wane ya kaza. Wallahi malami na ne ya hau mambari. Allah zaka gaya wa haka? Allah zaka ce wa malamin ka ne ya hau mambari ya faɗi magana? Ta ba na tunani, wato malami na ne zai man tunani. Baka bibi gaskiya ba. Allah ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Baka bincika ba, fasiki ya zo ma da labari kawai ka bi, kai ba za ka yi tunani ba saboda kana kaddasa shi, kana ganin wani ma'asumi ne yana da tsarki, ya zo sai ƙarya yake ma da kuka da yaudara da cin amana, amma ka bi shi. Mai halin mutanen ainihin mai halin Fir'auna, gaskiya ta zo ya amfani da ƙarfi da yaudara da son zuciya. Wallahi ku ji tsoron Allah, Allah sai ya titsiye ka duk abin da ka faɗa akan wani malami, Allah ainihin ba zai barka ba. Don haka waɗannan malamai, miyagun malamai, mayaudara, maciya amana, wallahi Allah ba zai bar ku ba. Kuma mutane ya kamata ku sa hankali, ku zama masu adalci. Mun faɗa cewa Allah ya ce ka yi adalci ga masoyinka da maƙiyinka, addinin kuɗai ko ba addinin kuɗai ba.
Ka yi adalci gare shi. Kuma in fasiki ya zo ma da labari, ka bincika. In babban labari mai muhimmanci irin wannan, a ce wane ya zagi manzo Allah, wane ya kaza, wane ya kaza, sai ka bincika. Ba kawai kwakwalwarka ta zama kawai da hayaniyar da ta zo ta ɗiba ba. Galibin wasu haka suke, jahilai. Kawai mutum ya zo ya hau mambari ya firgita ka da ƙaton gemu ko wani abin da ya kama da haka, kawai kai kuma ka biye masa. Shi sa na faɗa na ƙara faɗa, duk masu irin wannan, ko dai ga mutum munafiki ne, ya ga gaskiya take ta yake, ko kuma san zuciya ne, ko kuma jahilci ne ke damunsa. Ɗayan biyun nan ba za ka raba su ba. Ya ga gaskiya ya take, sai munafunci saboda wata buƙatar zuciyarsa, ko kuma kawai a'a, wannan mutumin tsantsar tsantsar munafiki ne, a tsantsar jahili ne, jahili murakkabi ko basidi. Ya sani ko kuma ya sani a bai sani ba, kuma bai san bai san bai sani ba, bai sani ba, bai san bai san bai sani ba, ko kuma bai sani ba, haka suke. To dole mutum ya sa Allah a cikin al'amuransa, ya bincike, ya gano gaskiya, ya zama mai adalci. Wannan shine kusan abin da zan ce. Sannan masu zagi da cin mutunci, muna yawan faɗa cewa zagi da cin mutunci, ko ni ka zo ka zage ni, ni dan ka zage ni Allah na tuba, ko wani abin da ya kama da wannan, aikin banza kake yi. Kafin an zage ni, shugaban halitta ma zagin sa ake a harka ta da'awarsa. Sahabbai na gari, a immatu ahlil baiti, bayan Allah da sauran dukkanin masu tafiya a tafarki na gaskiya da masu da'awa a tafarki na gaskiya, an zage su. In ka zage ni, ka ci min mutunci, ko ka ce min kaza, ko ka ce min kaza, da aikin banza kake. Dan shi'a ne, dan shi'a ne ni. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce Ali da shi'arsa su ne mafi alkhairin talikai a cikin littattafanku, kamar yadda Suyudi ya ka a cikin Ad-Durrul Manthur fi tafsiri bil ma'thur. Sai mun dan shi'a, dan shi'a ne, ka zage ni, zagi baya kari. Menene magana ake ta hujja da dalili da hankali da adalci. Yanzu kamar yadda Malam Abdul Jabbar wani sa'in muke magana a kansa ko waninsa, ba aqidan mu ɗaya ba, amma gaskiya ce. Alhaqqu ya'lu wa la yu'la alayhi, qul al-haqqa walau ala nafsik. Akan haka muke tafiya, ba ruwan mu da aqidar da mutum yake kai. In gaskiya ta zo za mu ainihin feɗe ta, ba ruwan mu da aqidar da yake kai. Zagi dan haka makami ne na gajiyayye, amfani da ƙarfi makami ne na gajiyayye. Kuma wallahi duk abin da waɗannan malamai suke yi da abin da gwamnati take yi, sawa'un akan Malam Abdul Jabbar ko akan yan Shi'a, musamman matsala ta a Said Ibrahim Zakzaki, wallahi duk abin da suke yi sai sun yi nadama. Kuma su ma mutane su zamanto sun kasance cikin shiri, ko su koma wa hankalinsu, ko in masifa ta zo za ta game su gabaki ɗayansu ne. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. In musiba ta zo gabaki ɗaya za ta game. To don haka wallahi tallahi mutane su shiga taitayinsu. Kuma su ma waɗannan malamai da ita wannan gwamnati da sauran duk gwamnatoci da suke rashin adalci da zalunci, wallahi su kiyayi ƙarshen su. A kusa ƙarshen su zai zo, duk abin da suka yi sai sun yi nadama. Su ma mutane, duk wanda ya ƙi wa kansa adalci, ya ƙi jin tsoron Allah, ya ƙi amfani da hankali, ya ƙi bin ƙa'idoji na shari'ar musulunci na adalci da bincikan haƙiƙanin al'amura, wallahi ko ba daɗe ko ba jima duk ƙarshen ku gabaki ɗaya sai ya zo. Wannan shine abin da nake so in ci a taƙaice a cikin ainihin wannan halka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana maganin waɗannan miyagun azzalumai, ya mana maganin waɗannan miyagun ainihin waɗanda suke jagoranta al'amarin addu'a a al'umma. Kaga mutum jahili, mutum bai cancanta ba, kaga ya zo mutum kowa ya san mujirimi ne, wai shine har zai yi hukunci da cewa a taɗe wani ko a hana wani yin kaza. Kowa ya san mujirimi ne cikakke, wanda ma ba shi da alaka da addini ko ta kusa ko ta nesa, amma wai shine yake shiga cikin, wai shine garkuwar kare sahabbai. In dai haka al'amarin sahabbai ya kai ga waɗannan irin waɗannan mutane, wai su ne garkuwar kare sahabbai, to fa'ala sahabati salam. In dai waɗannan su ne garkuwar sahabbai, sai dai in ba mu san irin sahabban da suke nufi ba, dama rubabbu irin wanda suke warewa su ja su a jiki amma su ture na kirkin shine. Muna roƙon Allah ya mana maganin waɗannan miyagun malamai da waɗannan miyagun shugabanni, ya bayyana gaskiya, ya ɗaukaka ta, ya tabbatar da ita, ya amfani da mu wajen tabbatar da gaskiya, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.